Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayena mata a wannan babban masallaci a wace unguwa ne, mai sunan unguwa? Bayan Ruwa. A wannan unguwa na Bayan Ruwa a babban birnin Yamai, babban birni na ƙasar Nijar gaba ɗaya. Ga kunan tari da yawa, ba zan iya faɗan adadin yawan ku ba. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba ku ladan zama a masallaci. Allah ya ba ku ladan zaman jiran malam. Allah kuma ya sa wannan wa'azi da za mu yi yanzu insha Allah zai shiga cikin kunnuwanmu gaba ɗaya mu yi aiki da shi. Ku yi haƙuri, inda muka taho akwai nisa da yawa. Ni kuma baƙo ne, ban san nisan wurin ba gaskiya. Su kuma wanda za su ɗauko ni to ba su ɗauko ni da wuri ba. Amma ni na shirya tun da safe, ina zaune ina ta jira. Wallahi. Eh, ai na ce sai na faɗa daman don kada a ce ni ne ban zo da wuri ba. Waɗannan masu shirye-shiryen laifinsu ne waɗannan mutane. Ina zaune har gyangyaɗi nake ta yi, ina ta jira. To ba a zo, tun da ni baƙo ne sai an ɗauko ni an kawo ni ko? Yawwa, in Burkina Faso ma suka kai ni, kun ga bayan da zan yi ai. Allah ya saka da alheri. Amma dai malamai sun yi ta wa'azi, an yi ta faɗakarwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Insha Allah abin da nake so zan mana magana nan shine bayani akan wato yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matan shi a gidansa. Saboda ke mace ce, idan kin ji tarihin yadda Annabi ya rayu da shi da matansa, to wannan zai baki haƙuri, ya baki dangana. In kin kwatanta sai ki ga wataƙila ke a yanzu gatan da kika samu da daɗin da kika samu ya fi na Nana Aisha ba. Gidan da kike ciki, abincin da kike ci, abin hawan da kike hawa, suturan da kike sawa, in aka kwatanta shi da tarihi na da a lokacin da manzon Allah ya rayu da shi da matansa, wallahi nesa ba kusa ba, naku ya fi nasu. Amma sun yi haƙuri, sun bi mijinsu, sun zauna lafiya. Ke kuma yanzu burinki yana da yawa, sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai kaza. To ya kamata ki ji manyan mata magabatanmu wani irin rayuwa suka yi na haƙuri har Allah ya sa yau sun mutu sun bar duniya suna kabari, amma muna karanta tarihinsu don mu yi koyi da su. Ni ma a matsayina namiji ya kamata na ji yaya Annabi ya rayu da matan shi a gidansa, haka nake yi ko ba haka nake ba? Mazanmu ya kamata su ji tsoron Allah, su kyautata wa matansu, su yi haƙuri da matansu, su yi irin yadda Annabi yake yi wa matansa a cikin gidansa, ya ba su haƙuri suka ci gaba da zama da shi lami lafiya. Wannan shine babban makasudi da babban manufar abin da nake so za mu tattauna a kai a yanzu insha Allah ta'ala. Abu na farko dai, shi kan Annabi ya riga ya gaya mana, ya mana bayani tun ba yau ba, hadisin Bukhari da Muslim. Ya ce ina ni ina duniya, ina ni ina duniya, ma masali wa masalul ad-duniya illa karakibin sara fi yawmin sa'ifin fastadalla tahta shajaratin sa'a min nahar thumma raha wa tarakaha. Ina ni ina duniya, ina ni ina runguman duniya, ina ni ina tada hankalina akan duniya. Annabi ya ce ni da wannan duniyar taku kamar matafiyi ne mai tafiya da kayansa, ya zauna a gindin bishiya da rana saboda tsananin zafin rana ya huta.
Bayan ya huta, ya tafi ya bar wannan inuwa, ya kama gabansa, ya ce to ni duniya abin da na ɗauke ta ba gidan zama ba ne. To tun da duniya ba gidan zama ba ne, me za ki tada hankalinki a gidan mijinki? Me yasa ba za ki haƙuri ba, hajiya? Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Me yasa hawan jini ya kama ki? Me yasa kullum hankalinki a tashe? Me yasa kishi ya dame ki? Ba kya iya cin abinci saboda mai gidanki ya ƙara aure. Ba kya iya bacci saboda kin ji mai gidanki yana neman aure. An kawo abinci kin ci baya gina jikinki saboda kin tada hankalinki. Kwana nawa zaki a duniya gaba ɗaya? Ina mamanki, ina kakarki, ina babbanki, ina kakanki, ina ina ina, duk sun tafi. Ki haƙuri, duk abin da kika gani a duniya mai ƙarewa ne. Wata mata ta ce min, malam, ana min wulakanci a gidanmu, mai gidana baya ganin girmana, mai gidana baya kare mini alfarmana, ya je ya auro wata yarinya ƙarama. Ya ce wallahi, ta ce wallahi malam, in ta zo wucewa ta ganne ta yi ta zagina, kuma mai gidana ya ce karki yadda kira ba. Ta ce wallahi wallahi haka nake rayuwa a cikin wannan kaskanci, ta yi ta zagina. Wata rana na rama, ya zo ya rama mata. Ta ɗauki makami ta buga mini, ta fasa mini kai. Abokiyar zamana ne, kaina yana jini. Mai gidana da ya zo sai ce laifinki ne, me yasa kika kula ta? Wannan fa shine hoto na abu kaɗan da yake faruwa a cikin gidajenmu na musulmi yau. Mazajen da ba sa tsoron Allah, ba sa adalci. Mutum ya haɗa mata guda biyu, yana da sha'awar ya yi aure mace guda biyu, amma bai da ƙarfi, bai da fawa, bai da iko, baya iya yin tsawa a gidansa, baya iya faɗa a gidansa, idan an yi zalunci baya iya magana. Wannan bai cancanta ya ƙara aure ba. Shi yasa na sha faɗa a karatu da yawa, wasu mata ba sa so a yi musu kishiya, ba sa so mijinsu ya yi aure, ba wai don wani abu ba ne, saboda sun san halin mijinsu, in ya yi aure ba zai iya musu adalci ba, yana da rauni. Mai gidan da yara baya iya musu faɗa idan suna faɗa, mai gidan da idan an yi abu baya iya magana, wannan shine zai je ƙaro mata ɗaya biyu. To shi yasa sai ki ga mace ta tada hankali, ba za ta bari mai gidanta ya ƙaro mata matar da za ta zo ta tada hankalinta da 'ya'yanta ba. Dole a yi muku uzuri in dai za a faɗi adalci. Ba kowace mace ce kishinta a gidanta yake mummunan kishi ba, saboda za a shiga hakinta. Malam, zan kashe auren nan. Na ce ki haƙuri, ki haƙuri, ba daɗi amma ki haƙuri. Zagi da faɗa na mutum biyu ne yayi. Ta zo ta gama zaginta, ki ɗauka kamar ma baki ji mai take faɗa ba, kar ki ɗauka akwai ɗan adam a wannan wurin. Duka fa malam, na ce duka kuma ki shirya, ki samu faskarenki mai kyau ki aji da itace. Duk ranar da ta zo ta tinkare ki baki mata komai ba, to ki kare kanki. Ki gaya wa mai gidan ki ce ga itace na a ajiye, duk ran da matarka ta zo ɗaki na za ta buge ni, saboda ka ba ta dama, ka ba ta iko, to zan kare kaina. In kika shemar da ita, kika zubar da ita, ta ji zafi, gobe ba za ta dawo ba. Ni kan ba zan iya baki fatawa in ce ki zuba ido kishiya ta ta shegen duka tana dukan ki a ce wai Allah ne ya kaddara ba. Ni ba zan iya wannan ba. Wani malami da ya je faɗa. Tunda mai gidanki bai zai iya kare miki hakkinki ba, kuma matan tana da 'ya'ya da yawa, in na ce ta kashe auren ta fita, 'ya'yanta za su wulaƙanta, ba wanda zai aure ta. To ba gwanda a koya mata ta koyi ta kwaci 'yancinta ba? In kina da ƙarfi ki tukuikuya ta sai kin yi sama da ita, ki buga ki danne, ki ce gobe ki sake dawowa. In kuma ba ki da ƙarfi ta zo ta fi ki ƙarfi, to ki saka sakata. Da ta zo za ta fara duka, tura ta sai ki sa sakata.
Ba tsoro ba ne, ba daɗi, sai haƙuri. Ku kai zuciya nesa. Amma wani lokacin an ce mutum ya haƙuri, to ya yi ƙoƙari ya nemi 'yancinsa. Lokacin da ya ga kun buga a haka, to zai zo ya nemi sulhu. To yanzu ke ya za a ki haka? To daga nan zai shiga hayyacinsa. Wallahi ina jin baƙin ciki da ciwon in ji namijin da baya iya controlling, baya iya sarrafa gidan shi. Ka tara 'ya'yan mutane mata, kana zalunci, baka iya daidaita tsakaninsu. Wata ta ci mutuncin wata, ba za ka iya musu faɗa ba, ba za ka iya ja musu kunne ba. To sai Allah ya tambaye ka. Da Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda ya auri mace ɗaya biyu ya yi rashin adalci tsakaninsu, sai ya zo ranar tashi alƙiyama ɓangaren jikinsa gaba ɗaya ya sheme ya zube. Da haka ba girin girin ba, in ji Bahaushe, ta yi mai. Ba auren ba, ba sha'awar aure ba, da sha'awar tara yaya da gadara, ni mata na biyu, ni mata na uku, ni mata na kaza. A'a, kai namiji ne da gaske, za ka iya yin adalci. Da haka idan ɗanki yana da 'yar matarsa, kika ga tana juya shi, tana gigita shi, baya iya kulawa da ita, baya iya mata faɗa, to kake bar shi ƙara aure. Dan in ya ƙaro auren nan, to dalilin kwano babu komai. Kun san itacen dabino? Kun san zarbar dabino? To da shi aka gina, da taɓo da ƙasa. Wannan jar ƙasa da kuke gani da shi aka tona, da shi aka gina gidan Annabi. Wallahi hujar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mabniyatun min jaridin alaihi tin. Aka sa itace, aka sa taɓo, aka lulluɓe, aka shiga, aka kwanta, a haka aka rayu. Wasu an ɗauko duwatsu, dutse, manyan dutse, sai a kakkafa, sai a ɗora dutse akan dutse, sai a ɗora dutse akan dutse. Menene rufin ɗakin Annabi? Rufi dabino ne, itacen dabino ne, shi aka shimfiɗa, aka shimfiɗa, aka shimfiɗa. Irin dai ɗakuna da kuke gani na mutanenmu na ƙauye, ginin ƙasa da kuke gani, ginin itace, gaba ɗaya rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu. Amma Nana Aisha ta kai kuka, ta ce gidansu babu. Nana Aisha ta zo ta masa gori, ta ce yaya gidansa shi annabi ne babu? Yanzu kina mata aure ba za ki yi haƙuri ba da abin da mijinki ya miki? Kin tada hankalinki, sai ka canja mana gida, sai an yi kaza, an zo za a yi aure, mai gidanki ya kama gidan haya iya wanda zai iya biya, an zo an zuga ki, wata yayarki ta zuga ki, wannan ɗan ƙaramin gidan shi za a zo a kama, wallahi kin fi ƙarfinsa, wallahi kaza kaza. Wani bawan Allah ya yi aurensa, ya ɗan kama gidansa da ƙyar, ya kama gidan haya. Sai iyayen yarinyar suka ce sai sun duba gidan. Yana murna ya ce a zo a duba gida. Da aka zo duba, sai aka turo yayar addar yar amaryan da wasu tsofaffi da wani yayanta suka zo za a duba. Matan nan tana shiga gidan nan, ita ba bazawara ce, ta ma kashe aurenta, ita yayar aurenta ya mutu, za a yi auren ƙanwarta. Tana zuwa ganin wulaƙanci take wa gidan, tana nan kuma me ce wannan shine ɗaki, to nan kuma me, ina kaza, ina dining, ina wajen cin abinci, ina wajen hutu, ina wajen kaza, ina wajen kaza. Bawan Allah ya gama tattara 'yan kuɗinsa, ya samu ɗakinsa da ɗan falonsa da ɗan kicin ɗinsa. Wallahi suna gama suka ce gida bai yi ba. Ta ce wannan ɗan ƙaramin ɗakin ai ko gadonki ma bai zai ɗauka ba, wannan falon ai ko kujera biyu ma bai zai ɗauka ba. To kun je kun siyo ƙaton gado, kun je kun siyo ƙaton kujera. Shi kuma mai gidan, mijin matan, mai ba da abincin safe da na rana da na daddare, ba yi da halin da zai ba da gida ƙato, bai da kuɗin da zai ba da gida ƙato. Haka zo aka ce wa yaro gida bai yi ba, ka san yadda za ka yi, in kana son aure ka nemo babban gida, in baka son aure a haƙura. Haka kuke yi, kuna wani tagumi, Allah Allah, haka kuke yi ai, ke ma in an tura ki haka za ki yi. Kuna mantawa da halin da ake cikin rayuwa. To yaya za ku yi irin wannan?
Zai iya yiwa yarinya 'yar mai wadata ne ta auri ɗan talaka, shikenan babanta ya taimaka masa. Kai, nawa ne kuɗin gidan da za ka kama? Gida kaza ne. Mu je a ga gidan wani iri ne. To bari an ƙara maka kuɗi dubu kaza, ka je ka ƙara ka samu babba, saboda kayan da za a kawo maka manya ne. Kafin shekara ta zo kuma ya ba shi jari, ya daɗa ƙarfafa shi. Sai ya ji sai ya riƙe ki hannu bibbiyu, babansa, babanki ya taimaka masa. Amma kun ɗebi kuɗi, maimakon ku taimaki mijin ya ƙara cefane, ya tara muku abinci, ya samu gida yalwatacce mai kyau da zaki shassakata kiwala, kun je kun kai wa 'yan kiɗa da rawa, kun kai wa 'yan wasan kwaikwayo, kun kai wa 'yan DJ, kun kai wa 'yan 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 'yan. Sai a je a kama gidan kiɗa da gidan rawa in an yi aure, a kashe kuɗi, a yi kari, a yi duk abin da za a yi. Yarinya idan ta koma za a kai ta gidan amarya, sai a kai ta wani matsatsen ɗaki ɗan kut da shi. An yi biki, an zubar da abinci, an yi wasa da shi, an yi wasa da kuɗi, an yi kaza, an yi kaza. Tana zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, babu wadataccen abinci a gidan.
Ta mamaki.
Ba ku taimake mijinki ba. Ga soyayya, amma kuma ga shi babu dogon tunani. Na'am, na yadda cewa yana da kyau idan mutum zai yi aure ya tanadi. Kuma ni kullum ina gaya wa mutane, duk wanda zai je neman aure to ya san gidan da ya je neman aure daidai ɗinsa ne. Bai kamata ka je ka nemi aure gidan da suka fi ƙarfinka, yarinya 'yar gata, 'yar alfahari, iyayenta 'yan fantamawa, 'yan shaƙatawa, kai kuma ɗan talaka busasshe ke ƙasashe, ba ka da taro, ba ka da kaza, su zo su yi maka wulaƙanci ba. In ɗaukowa aka yi aka baka, alhamdulillah, ɗauki ka karɓa, babu damuwa, wannan baka aka yi. Amma kai ka je ka shigar da kanka inda ya fi ƙarfinka. Duk wanda ya sayi hular da ta fi shi yawa, in ya sa ta fa wucewa take har kunne, ba kyan gani. Duk wanda ya saka riga ta yi yawa, za ta rinka jan ƙasa. Duk wanda ya sayo wando ya masa yawa, kowa sai ya gane. In ka je ka ɗauko matar da ta maka yawa, wallahi akwai matsala. Kina ganewa ko? Don haka ku kula. Ni abin da nake faɗa irin wannan shine, mu zama masu tausayi, mu zama masu jin kai. Saurayin da yake neman ki, kina son sa, yana da addini, yana tsoron Allah, yana ibada, amma bayi da hali. Sai ki gaya wa iyayenki, baba ina son wannan bawan Allah, ko za a ɗan taimaka masa? A ɗan taimaka mana gaba ɗaya. In an taimaki mijinki, an taimaka masa, an taimaka miki gaba ɗaya. In ba haka ba, to za a sa miki rigar da, ko zai saka rigar da ta masa yawa ne, har ta mutu ba zai taɓa jin daɗinta ba. Iyaye, ku kula da wannan. Na yi gaya muku wannan ne, duk wacce Allah ya kaddara aka kai ta gidan talaka, don Allah ta yi haƙuri. Ko ba ki ji ba? In Allah ya rubuta aka kai ki gidan talaka, ki yi haƙuri. Kin san me yake zaunar da aure? Haƙuri. Allah zai bashi. Da yawa mazajen da kuke aura ba su da hali, ba su da iko, bayan kun aure su ne Allah yake ƙara musu arziki ta dalilin kun aure su. Ku ga Allah ya buɗa. Wata ta ce, na auri mijina da keke yake hawa, keke. In za mu je unguwa, ce to ni kuma dai ba zan hau bayan keke ba, sai ce ki tafi da ƙafa. Amma yau ya dawo yana hawa mota, da keke ta aure shi. Duba yadda Allah ya buɗa. Wani ya auri matarsa mashin yake da shi, in zai je unguwa da ita a goya yara guda biyu a gaba, tana goye da guda ɗaya, a wanda aka yaye kuma yana hannunta, su su biyar haka za su hau mashin nan, ba abin da ya dame ta, mijinta ne, tana son kayanta. Irin wannan matan burge ni suke wallahi. Ya riƙe mata guda biyu a gaba, ta goya ɗaya a baya, ta rungume ɗaya, da ita da mijin da yaran su su biyar ko shida, ta hau bayan mashin. Yana kin riƙe ne kuma tana a'a dakata ban gama riƙewa ba tukunna. Su tuka kayan su je unguwa. Shine abin da Allah ya bata, kuma ta ce ba za ta dawo ba sai ya dawo ya sake ɗaukanta. Kaga wannan sun yi haƙuri da rayuwa, abin da Allah ya hore musu da shi suke amfani. To wannan mijin wata rana za ki ga a mota zai zo ya ɗauke ta, a mota lafiyayya mai numfashi mai ƙanshi.
Mai AC yana dukanki, kawai sai dai ki kwanta ki ce mu je. Amma idan kin yi haƙuri, da haka iyayena mata, duk wacce ta tuna mijinta yana cikin talauci, to ta bawa kanta haƙuri, ta tuno cewa ai ga gidan Annabi, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu. Hassan al-Basri yana ba da labari, Allah ya masa rahama, yace kuntu adkhulu buyuta azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hassan al-Basri yace na kasance ina shiga ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama fi khilafati Usman, a lokacin halifancin Sayyidina Usman. Fa atanawalu saqfaha bi yadi, yace wallahi sai in dora hannuna ina taɓa rufin ɗakin matan Annabi da hannuna. Kin ga yanzu nan an sama ne, ba za a iya taɓawa ba ko? To abinda Hassan Basri yake so ya gaya miki, ɗakin matan manzon Allah sallama, yace har ta a lokacin Sayyidina Usman, ba ma lokacin Annabi ba, har lokacin bayan Sayyidina Usman, wallahi sai an sunkuya ake shiga. Yace ina tsaye a ɗakin nan, in na miƙa hannuna ina taɓa rufin ɗakin matan Annabi, in ji Hassan Basri. Matan nan sun yi zanga-zanga, sun yi masa bore, sun yi haƙuri. Ta haka ki yi haƙuri da abin da Allah ya ba wa mijinki. In ba ku yi haƙuri a gidanku na aure ba, ba za ku ji daɗin zaman aure ba. Muna gaya muku wannan saboda Allah, musamman a wannan zamani na matsi. Mu nan ƙasashenmu na Afirka muna cikin talauci, muna cikin bukata, babu wadataccen albashi, babu wadataccen aikin yi. Dole a yi wa maza haƙuri, a yi musu uzuri idan ba su da shi. Abin aibu shine mijin da yana da shi ya ƙi ya bayar, mugu kenan, marwaci. To wannan shine abin aibu. Amma wanda yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, ya faɗi ya tashi ya nemo ya kawo, ya faɗi ya tashi ya nemo ya kawo, ki haƙuri. Idan har ɗakin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda matsinsa ta kai ga ana sa hannu a taɓa rufin kuma na itace, to kefa da Allah ya baki gida guda. Ko kin san cewa Nana Aisha ba ta da falo? Ko kin san cewa Nana Hafsa ba ta da katon gida? Ko kin san cewa Nana Ummu Salama ba ta da kaza? Ko kin sani? Amma ba su yi haƙuri ba. To ana karanta mana tarihin su ne iyaye mata, don mu ma mu zama masu haƙuri. Nana Fatima yar Annabi ce ko? Akwai wata mata da take gadara da uba sama da Nana Fatima? Akwai wanda take jin cewa babana wane ne sama da Nana Fatima? Babu ko? To wallahi Nana Fatima hannunta saboda niƙa sai da ya kanta. Kun san kanta? Me kanta malam? Wannan? Ha? Ba Hausa? Ba Hausa ko? Tigina. Tigina. Tigina darbanci. Eh, tigina Nana Fatima a gidan miji, gidan Aliyu. Tigina, tigina hina. An gane? Ma'ana kanta. Yawwa. Malam ba Hausa sosai gaskiya. Eh. Yar Annabi saboda wahala, yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta yi haƙuri a gidan Aliyu, sai da mijinta da kansa, da kansa ya ganta ya ce kai, na tausaya miki, ki tafi wajen babanki, an je yaƙi an dawo, ki ce masa ko akwai baiwa, ya baki baiwa da za ta taimaka miki tana rage miki aiki a gidanki. Nana Fatima ta saka hijabinta ta tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidanta, gidansu. Ta je ta samu baya nan. Ya ce ki daɗa komawa. Ta koma sai ta tarar da shi. Ya ce ya ke Fatima, me ya kawo ki? Ta ce abin da ya kawo ni, aiki ya yi yawa a gidan mijina, niƙa, daka, wahalan yara su Hassan da Husaini. Ina so ka taimake ni da baiwa da zan kai ta gidana ta rinka taya ni aiki. Kaga hannuna ya yi jini ya yi ruwa.
Ya kalle ta ya ce, ya Fatima, idan kin zo za ki kwanta bacci ke da mijinki, idza awaituma ila firashikuma fasabbiha 33 wahmada 33 wa kabbira 34. Idan kun zo za ku kwanta bacci ke da mai gidanki, ga magani, ga taimako, ga agaji, ku rinka cewa subhanallahi 33. Ki riƙe daga yau, duk ran da zaki kwanta bacci ki rinka faɗin subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33, wallahi 34. Wallahi Allah zai sauƙaƙe miki duk wahalar zaman gidan miji, kuma Allah zai kawo miki buɗi ko yau ko gobe. Maganar da annabi ya faɗa ba wasa ba ne. Ina baiwa ba a bata ba, ina yar aiki ba a bata ba, ya ce tafi gida. Haka ta kama hanya ta tafi. Aliyu ya ce yaya? Ta ce ga abin da annabi ya ce min. Suka kama suka yi ta yi. Ka san me amfani wannan hadisin? Dan a koya wa mata haƙuri a gidan miji. A nan nake so na ja hankalinku iyaye na mata, saboda Allah, wallahi akwai maƙiyanku yanzu a cikin waɗannan wayoyi masu neman kashe muku aure, masu neman hana ku biyayya ga mazajenku, masu canja muku aƙida da addini. Shaiɗaniyar mace za ta fito tana gantsara, tana buɗe baki, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta je ƙasar Turawa sun ba ta kuɗi don ta lalata muku addini da tarbiyya. Ba hijabin arziki, ta fidda mamanta a fili, tana faɗin maganganu, ba za mu yadda da wannan ba, ana cutar da mata, an basu a cikin wahala, maza kuna zaluntar mata, ba za mu yadda ba, karki yadda ki masa da'a, karki bi shi, karki kaza, karki kaza. Kina ɗauka a waya kina dubawa, ita wannan wanda take gaya miki wannan abun karuwa ce, ko mijin ma bata da shi. Karuwa ce ko mijin ma bata da shi. Idan ta yi sha'awa zuwa take ta ba da kanta yan iskan gari su sadu da ita. Kin ji ɗaya? Abu na biyu, wakiliyar Yahudawa ne da Turawa, su suke zuga ta, tunda ita mace ne ta iya yare irin naku. Ta zo ta zuga ki a kashe aure, ku yi ta yawo a titi kuna neman maza ba miji. Idan ta sa kika yi zanga-zanga a gidanki, tana Faransa, tana Ingila, tana Amerika, tana Dubai, tana Germany, ita ba ma auren ne a gabanta ba. Ita da za a ce a daina auren ma haka take so. Wai sai mace wai ta je ta duba irin waɗannan 'yan zuga suna zuga ta, ta zo tana yi wa mijinta rashin kunya, mijinta ya sa ta aiki ta ƙi ta yi, amma ta manta da tarihin matan annabi da tarihin 'ya'yan annabi wanda sun fi ki gata, sun fi ki matsayi. Allah ya fi son su a kanki, amma sun yi haƙuri da rayuwa. Ke ba za ki haƙuri da rayuwa ba. Ana zuga ki ana cewa ki kashe aurenki. Duk wacce ta zo ta kashe aurenta a wannan zamani, ki je ki tambayi zawarawa su baki labarin rayuwar zawarci. Wata ta ce wai yau malam, malam zawarci akwai ɗaci. Na ce kamar yaya? Ta ce zawarci ba daɗi. Ta ce wallahi malam aure nake nema kamar in mutu. Ta ce kare, kaga kare dai, kare baya zuwa ƙofar gidanmu ko yayi haushi hau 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 da ci numan yana nema na, ba wanda yake zuwa ƙofar gidanmu. Na ce ki je ki ta addu'a Allah zai kawo. Me ya kashe miki aure da? Kuna da matsala mata, kina zaman lafiya da mai gidanki, akan abun duniya sai ki tada hankalinki, ki kashe aurenki, ki zo ki zauna kuma ki kasa samun bazawari da zai zo ya ƙara aurenki. Ko kuma in kin ci sa'a wani ya aure ki, sai ya zo yana da mata biyu ko uku, yana da 'ya'ya 29, sai ya ɗauko ki, sai ya ajiye ki, sai ya haɗa ki, 'ya'yansa su rinka zagin ki, manyan mata iyayenki sun haife ki su rinka gatsine miki hanci. In kin fito a ce shiga gida, shiga ɗaki, nan ba gidan ubanki bane ba.
In an yi magana iyaye ce, to dudu sai dai haƙuri, al'amarin zaman rashin auren ma ba daɗi ba ne da shi, ai sai ke haƙuri. Me yasa kika kashe aurenki wancan? Ina mamakin mata ko tana zaune daga ita sai mijinta, suna ɗan cin su da shan su daidai gwargwado, tana ta haƙuri da shi, sai ta zo ta kashe aurenta, sai ta zo ta auri wani namiji da zai jefa ta a cikin tsofaffin mata, su su biyu ko su uku, su sa ta a ɗaki su ta dukanta, ko ta ga mummunar mu'amala. In kin yi magana mai gidan sai ce, to amarya sai dai haƙuri, waɗannan matan wance shekara ta 34 da ita, wacce kuma shekaran mu 27 da ita, wacce ku shekara 19, to zan zubar da su ne in ƙyale ki in kama ki? Yana gaya miki duk abin da suka miki ki yi haƙuri, saboda ya daɗe da su kuma su ne iyayen 'ya'yansa, bai isa ba ya sallame su, ke kuma sai dai ki runguma haƙuri. Shi yasa ina baki shawara, duk wacce za ta yi aure ta tabbatar wani gida za ta shiga. Da yawan ku sai kun yi auren kuke da na sani. Duk wacce za ta ƙara aure ta tabbatar gidan wa za ta shiga. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Idan ba haka ba, za ki zo kina ciza yatsa bayan an kashe kuɗi, an ce an yi aure, ki je gidan ba daɗin zama, mijin ba daɗi, kishiyoyi ba daɗi, 'ya'yan miji ba daɗi, maƙota ba daɗi, kin rasa inda za ki je. Kuma ɗakin ki kina fitowa, wani ƙaninki ya dawo daga makaranta ya gama digiri ya shiga ɗakin ya zauna. In kin je ma ba inda za ki zauna. Kun ga abin da mutanen nan suka yi mana ko? Kun ga dai abin da suka yi, kun ga dai yanzu nan ni fa giya a giya ɗaya ma nake yanzu fa, giya ɗaya na saka ban ma yi canji ba. Wai lokaci yayi. Wai lokaci yayi. To Allah ya sauke. Bari in gani in kana da alfarma, tun da ni baƙo ne, in za ka iya yi min ka yi, in kuma ba ka da alfarma bari in ga yadda za mu gane da kai. Iyayena mata, ina so ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kyakkyawan mu'amalar da yake yi wa matansa, wannan shi yasa suka yi haƙuri suka zauna da shi. Shi kuma manzon Allah mu'allim ne, shi kuma murabbi ne, malami ne, mai yin tarbiyya ne, kuma ya taimaka wa matan shi. Ana hura wuta tare da Annabi a gida. Mijinki yana taimakon ki? Manzo Allah yana tankaɗe wa matan shi. Mijinki yana miki? Shara, wasanni, zaman hira da tattaunawa, wasa da dariya da sakin fuska, Annabi yana yi. A hadisi aka ce in kaga ya daina da ya ji kiran sallah, to sai kaɗe hannun sai tashi sai tafi masallaci. Amma ke yau mijinki idan ya dawo daga kasuwa a ƙofar gida yake zama, sai ya gama hira an kai masa abincinsa sai shigo miki a turbune, rai a ɓace, kina ina ne? Ki duba dan Allah, yanzu daidai ne wannan? Sai ka ce baiwa ka aje, ana ta sallama ma ki aje, ina kika je? Da fada zai zo miki. Wata mata ta ce, malam, in mijina ya dawo gida sai dai in je ina buge kwanuka, go go, waye aje wannan kwanon? Dan ubanka wannan yaron, kai me yasa baka je makaranta? Shi kullun da bala'i yake shigowa gidansa. Wallahi akwai matar da ta ce mai in mai gidanmu ya dawo gudu muke muna shiga ɗaki, kowa ta ɗan tura ƙofa saboda bala'in da zai maka. Ba sa sakin fuska sai a ƙofar gida. Ba su san wasa da dariya ba. Kullum mun sha faɗa a karatu muna cewa yanzu ka ɗauko mace ka hana ta fita da safe, ka hana ta da rana, ka hana ta da daddare, kowa yana fita gari ya je abin da zai yi, ita tana zaune tana zaman ka, tana zaman 'ya'yanka, ta shekara 20 a haka, 30 a haka, 40 a haka. Akwai matar da ta ce wallahi malam, shekara ta 50 ban taɓa fita ƙofar gidan nan da sunan yaji ba wallahi. Kullum duk 'ya'yan nan da kake gani, da wanda suke jami'a da wanda suke aure, a nan gidan na haife su, a wannan ɗakin, gani gani da tsohon nan, muna ta haƙuri da juna. Yanzu mutum ya zo ya ajiye mace tana da wannan sifar, kuma bai zai gaya mata magana mai daɗi ba, ba za ka rarrashe ta ba.
Yanzu namiji zai iya zama tun da safe har dare yana gida, in dai ba ciwon kafa yake ko ciwon ciki ba. Ki gwada mijinki ki rufe shi sati ɗaya a gida, zai iya?
Allah bai iya.
Wai sai namiji ya zo yana dukan ƙirji, kaza kaza kaza. In ka isa ka zo ka zauna a wannan gidan kai sati ɗaya baka fita. Wata yarinya ta ce, malam, na aure mijina yana da kulle, in an yi mutuwa baya bari na je, in babu lafiya baya bari na je, shi kuma kullum yana yawo. Ba ni da abokin hira, ba ni da ɗiya, ba ni da 'ya'ya. Ta ce, malam, yau shekara ta 2 cur ban taba zuwa gidan babana ba. Wai wannan malam Bahaushe tunani yake wai hakan wai addini ne. Ni ban taba karanta hadisi da ayar da ta ce ka riƙe mace ubanta bai da lafiya ka hana ta shiga gida ta gaida ubanta, an yi wani abun arziki ka hana ta ta je gidan iyayenta ta duba su ba. Ni ban taba sanin wannan ba. Oh, mu kulle muke yi, kulle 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 na hankali shine kulle da ya dace da shari'a. Annabi da kansa yake raka matansa su je unguwa. Waye ta ce, malam, yanzu dai ina so in taƙaice ma, ubana ya mutu a gadon asibitin nan ba mu yi ido biyu da shi ba. Mai gidana ya hana ni fita, ya ce su ustazai ne, su masu kulle ne, masu addini ne. Wannan ba ustazanci ba ne, kuma wannan ba addini ba ne. Sunan wannan abun zalunci. Ko akuyar gidanka ne ai kakan dan sake ta ta fitar da shakata. Kuma shi ba ma irin miji wayayye da zai zo ya ɗauki matarsa a mota ya ɗan sa ta a gaba su zagaye gari ta ga gari. Ai ana wannan lokaci lokaci, ka ɗan ɗauke ta ka sa ta a gaban mota, in an je wajen wani tukuba mai tsire haka, ka ce kai, ka ce yanko mana na 20,000, ka ce sa wannan. Ka je wani babban shago ka ce shiga ki zaɓi duk abin da kike so, amma ki kula da aljihuna bai da nauyi. Ka faranta mata, ko bata je gidan yini gidan biki ba, ka ɗan fidda ita ta je yawo ta ɗan shakata da hijabinta da niƙabinta, ga ka gata. Ka je wurin cin abinci da yake na family, wannan iyali, kada ka killace kanka da kai da matarka, ka siyo muku abincin da take so ta ci, ta shakata, ta more, ta huta, ka mai da ita gida. Dan Allah baka kyautata mata ba? Ka kyautata. To maza suna buƙatar karatu. Na so a ce wannan wa'azin maza ne a gabana, da za ku sha mamakin abin da zan gaya musu. To amma dai ku dai ku yi haƙuri, ku zama masu ladabi, ku zama masu biyayya. Barin dakata a nan saboda yanayin lokaci, ana ta nuna min lokaci yayi. Abinda na faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Kai kuma buƙatar ka ta biya, ka gayyato malam ka tsaye da shi, sai in ji me za ka gaya musu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce na filin ƙara auren zai zama sababin da zai samu azaba a wajen Allah. Allah kiyaye. Manzo Allah ya gaya mana wannan hadisi ne don ya zama mai rarrashi a gare mu. Annabi ya yi haƙuri da rayuwa, babu talauci, an.